Ya yi rantsuwa ya ce haza rajulun quti'a sammu am'ahu, ya ce wallahi wannan mutumin duk guba ta kacaccala kayan cikinsa. Ya ce wallahi wannan mutumin duk guba ta tsintsinka kayan cikinsa. Wallahi wannan mutumin guba ta yi kwandemin ɗin kayan cikinsa. Likitan iya kamar zai zare da yana magana akan al'amarin da ya ga Imam Hassan a ciki. Warawar Majalisi bi asnadihi. Yanzu an zo gida kenan. Alama Majalisi shi ma ya kawo ruwaya, amma tun da farkon can da muka ɗauko malaman ahli sunna ne. To yake cewa Alama Majalisi ya kawo shi ma da nasa sanadi an Junadatu bini Abi Umayya qala, ya ce dakhaltu ala al-Hasan bin Ali bin Abi Talib alayhi salam fi mardihi. Na je wajen Hassan dan Ali dan Abi Talib lokacin rashin lafiyarsa, alladhi tuwaffiya fihi, wanda ya yi cika a ita. Wa baina yadayhi dastin, na tadda tasa a gabansa, yaqdhafu alaihi dama, yana aman jini a cikin tasar, wa yakhriju kabdahu, yana fito da kayan cikinsa, qit'atan qit'atan, yanki yanki, min sammi, saboda wata mugo guba da aka bashi, alladhi asqahu Muawiya, wanda Muawiya ya shayar da shi, ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Haka nan shi wannan Allama Majalisi ke cewa fa qultu ya maulai, wancan mai kawo ruwa ya ce sai na ce ya shugabana, malaka la tu'alij nafsaka, me yasa ba za ka nemi magani ba? Me yasa ba za ka nema kanka magani ba? Faqala ya Aba Abdullah, bi ma za u'alij al-maut? Yace ya Aba Abdullah, da me zan maganin mutuwa? Menene maganin mutuwa? Qultu, wannan ba Allah sai ya ce sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutuwa za ka yi ya Aba Muhammad? Thumma altafata ilayya, sai Hassan ya waiwayo wajena, faƙala ya ce wallahi laqad ahada ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce na rantse ma da Allah, manzon Allah ya yi mana alƙawari mu ahlul baiti. Ya ce inna hadha al'amra, wannan al'amari wanda Allah ya ce a fa in tanaza'atum fi shay'in farduhu ila Allah ko wa ila rasul ila ulil amri minkum. Ta ce to hadha al'amr, wannan al'amari wanda mu ne ma'abujansa, ya ce yamlikuhu 12 imaman, imamai 12 ne, ni ne na biyu, yanzu akwai 10 a gabana. Idan kana takaicin in na tafi ba addini ya rasa gata, to akwai 10 bayana. Manzo Allah ya mana alƙawari addinin nan ba zai zauna bai da jagora ba. An lura abinda Imam Hassan ya gaya wannan bawan Allah, ya ce in wannan kake jin tsoro, ya ce min waladi Ali, dukkanin wannan 12 kuma 'ya'yan Ali ne, wa Fatima da Fatima. Ma minna, ba ɗaya daga cikinmu, illa masamumin au maqtulun, sai wanda za a bashi guba ya ci ko kuma wanda za a kashe shi daga cikinmu gaba ɗaya. Summa rufi'at tas, sannan sai aka ɗauke wannan tasa. Wa baka salawatullahi alaihi. A sai Imam Hassan a nan bayan ya gama wannan bayani aka ɗauke wannan tasa, sai ya yi kuka. Fa qultu lahu, sai na ce masa ibni ibn Rasulillah, ya ce sai na ce ya ɗan manzan Allah, yi kai min wa'azi. Kala, sai ya ce na'am, ista da safrika, ka yi tanadin tafiyar ka irin wannan tawa da zan yi. Wa hasil zadaka qabla hululi ajlika, ka kai guzurinka masauki kafin lokacin tafiyarka masaukin ya zo. Wa alam annaka tatlubu dunya, ka sani kai kana neman duniya, wal mautu yatlubuka, mutuwa kuma tana neman ka. Wala tahmilhum yawmaka alladhi lam ya'ti ala yawmika alladhi anta fihi, kada kai sakacin al'amarin masaukin wancan da wata rana wadda bata zo maka ba face wannan rana da kake a ci. Ma'ana yau ɗinka kada ka gyara masaukinka a yau ba sai gobe ba. Abinda Imamu Hassan yake so ya ce masa, wa'alam annaka la taksibu min al-mali shay'an fawqa qutika, ka sani kuma ba za ka taɓa neman Dukiya wadda tafi ƙarfin cikinka ba, illa kunta fihi khazinan li ghayrika, face ka zama mai gadi ga wani. Kaga duk abin da ka tafi nema, inda ya fi ƙarfin cikinka, abin da za ka ci, ka ci da iyali, to yanzu wani kake yi wa gadi. Wa alam anna fi halaliha hisabun, ka sani a cikin halalin duniya akwai hisabi, wa fi haramiha iqabun, a cikin kuma ballantana haram shi kuma uquba ce, wa fi shubhata utab, a cikin shubhatta ita kuma akwai zargi. Fa anzala dunya bi manzilatil maitata, ka ɗauki duniyar nan kaman kaga mushi, ka ɗauki duniya ka mai da duniya wajen ka kaman mushi. Khudh minha ma yakfika, ka ɗauki iya abin da ya ba da zai ishe ka iya cikin ka. Fa in kana zalika halalan kunta qad zahatta fiha, idan wannan abin da ka ɗauka halali ne to kai zuhudu a cikin ta. Wa in kana haraman lam yakun fihi wizran, idan kuma haramun ne to babu laifi tunda iya cikin ka ci koda. A uzuri da aka na masu larura a tafiya, in yunwa ta yunwa a daji, cewa in mutum zai halaka, abin da ya shafi nama na dabba da take mushe ana iya amfani da shi. Amma gaba gaba abin da ya wuce nan ma akwai, amma mu yanzu ba na magana da zami ba, saboda a san ta yaya ne mutum zai zamo ya mai da duniya kamar mushe. To ga su a wajen Ahlul Bait duniya gaba ɗaya ita ce ta zama kamar mushe, a gani ko? Fa akhadta kama akhadhat min al-maita, ka riƙa daga cikin ta kamar yadda in a ce larura ta kama za ka ci naman mushe, to ka ɗauki yanda ka san abin da za ka ɗiba a jikin wannan mushen, ba za ka ce bari ka ɗiba haka to da shi gida ka ajiye ka yi wa 'yan gida guziri. To ita ma duniya ka yi mata haka. Wa in kana al-utab fa innal utaba yasirun, idan zargin ka akai akan ka ci mushe to zargi mai sauƙi ne. Wa'amal li duniyaka ka annaka ta'ishu abadan, kuma kai aiki a wannan duniyar taka ta neman halal ɗinka kaman za ka rayu ba za ka bar duniya ba. Wa'amal li akhiratika ka annaka tamutu gadan, kuma kai aiki na neman lahirarka kaman gobe za ka mutu. Wa idza aratta izzan bila ashiratin, idan ka so kana neman ka zama mai izza ba tare da kana da dangi ba, ba tare da kana da magoya baya ba. Wahaibatan bila sultanin, ka zama mai kwarjini ba tare da kana sarki ba ko gwamna ko shugaban ƙasa. Ya ce fakar min zalika ma'siyatillah, a cikin waɗancan abubuwan da ya lissafo maka na neman duniya ka fitar da saban Allah daga ciki, to za ka zama mai izza ba tare da kana rindina ba, ba kana shugaban wata rindina ba, ba mai taron jama'a ba, kuma za ka zama mai haiba ba tare da kana sarki ba. Sai yake cewa a abin nan ila izzi da'atillahi azza wa jalla, ka nemi izza ta zuwa ga izza ta bin Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya. Wa iza nazataka ila suhbatin rijali haja, idan buƙata ta sa ka neman kaga kana da abokai, an lura, idan buƙata ka bukatu ka ji kana da abokai wanda kuke faɗi tashi tare da su a kasuwa ne, a unguwa ne, a gida ne, a cikin mujtama'a ne, kake so kai ka zama mai mutane ne, ya ce to fashib man idza sahibtahu zanaka, to kai abuta da mutumin da in kai abuta da shi zai zama kayi kwalliya da shi. An lura, zai zama kayi kwalliya da shi, a ce abokin wani ne, ce a ai ba matsala, amma kakai abuta da wanda shine zai kwalliya a da kai. Ka san Bahaushe yana cewa da uba abin ado ko? Yawwa, amma kowane uba ne yake zama abin ado? Za ga wasu suna ƙin raba sunan su ma da na babansu saboda sai a hankali. To haka shi ma aboki yake. Kuma muna ji Ahlul Bait alaihi salam suke ce ma kunu zainan lana wala takunu shaynan alaina. To wannan shine abin da ake nufi. Kai ma ya ce in har buƙatuwar kaga kana da abokai kama ka, to kai abuta da wanda za ka yi kwalliya da shi. Wa idza qadimtahu sanaka, Idan ya zamo ka hidimta masa, zai kiyaye mutuncinka. Wa idza aratta minhu ma'una, idan ka nemi taimako a wajensa, a anaka, zai taimaka ma. Wa in qulta saddaka qaulaka, in ka faɗi magana zai gaskata maganarka. Wa in silta wa in sulta shudda saulaka, idan kai tumbe, in kai bore, zai ƙarfafa maka baya. An lura, kamar in wani abu ya gama na cewa ba mu yadda ba, kamar misali yanzu abin da yake faruwa a Najeriya, kaga ba abin da ake gwamnatin Najeriya a zalima take buƙata ba ce a yi mata bore. An lura? To kar ka yadda ka jagoranci mutanen da ka san cewa in ka ce ko fito mu ce ba mu yadda ba, da an fito za su duk su gudu su baka ce daman kai ne, ko baka lura ba. Kaga mutum ya zama tana cewa bai da wanda in yayi in idza sulta shudda sauluka, in kai tumbe zai ƙarfafa tumbin ka, ma'ana zai goya ma baya ce muna tare da kai. Jago kamar yanzu muna cewa malam zai jagoran mu ne, abin da aka yi masa ai mana, laifin da yayi shi muka yi, ra'ayinsa ra'ayinmu, manufarsa manufarmu, kaga haka muke faɗa ai. To wannan shine irin wanda Imam Hassan ya ce a nema. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya gaskatawa malam Zakzaky zatansa a kanmu, mu ma ya gaskata mu a ƙashin kanmu, alfarma annabi da iyalansa. Ya ce wa in madatta ya daka, idan ka miƙa hannu, ya ce ya fudulu abin nan muddaha bi fadlin, idan ka miƙa hannunka da wata falala zai ƙara tura ta, ma'ana in za ka yi alheri zai ƙara taimaka maka wajen a yi wannan alheri. Wa in madat anka salma saddaha, idan wata baraka ta bayyana a gare ka zai rufe ta, ba zai tona maka asiri ba. Ko wa in badat anka salmatan saddaha, idan wata baraka ta faru a wajenka zai rufe ta. Kamar misali yanzu mun san ai ana samun shahidai a harka ko, kamar yanzu misali a Kano ko gogoriyo da wasu suke cewa dole sai an ce malam Turi ya shahada ko. To yanzu a Kano ina ka masa na yawwa. To shine ake cewa in Imam Hassan yake cewa in za ka yi abota ko za ka yi tafiya da mutum, ka samu wanda idan ka samu baraka zai mai ma gurbinta. To tambaya yanzu waye hata su malam ko sun ce ba za mu iya mai gurbin malam Turi ba. To ina masu gogoriyan cewa dole sai an ce dole ba shi. Yanzu na san kun ga wani abu da ya faru a Iran ko an yi wani program an girmama alam malam Zakzaki. A jikin abin da aka rubuta na Allah su ba shahid, amma su bisa suke an girmama shahid Muhammad Mahmud Turi wanda ya shahada a har sharhi suke yi. Abin da aka yi daban, to su kuma abin da suke yi daban ko. To daɗa girma ne nasa ya kai ya zama mumassal na Imam Ali salamullahi alaihi, da Allah ta'ala yake ce mana amma ya tasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. To wannan ikhtilafi da aka samu akan al'amarin shakto girma ne, kuma mu daina damuwa, kuma ba abin gaba ba ne. Amma in so samu ne kai ka riƙe naka ra'ayin, kai ka san madogaranka. Wanda ya ce yana nan shi ma ka bar shi da ra'ayinsa, shi ya san madogaransa. Mu duka fa aikin kabari muke. Soyayyar malam Turu bauta Allah ce mu a wajen mu. Kila ban sani ba makiyansa su ma kiyayyarsa ko bauta Allah suka mai da ita, Allah wa alamu. Amma mu dai soyayyarsa bauta Allah ce a wajen mu, kuma san sa muke yi da gaske. An lura? To saboda haka kaga kamar irin wannan kenan. To ya zama wannan zai zama yana tare da kai idza Badar anka salama, tunda an ce idan mutuwa ta ɗauki katafaren malami to an sami baraka a musulunci da babu mai rufe ta. An lura? Wa in ra'a minka hasanatan, in ya ga kyakkyawa a wajenka addaha, zai taskace ta. Wa in sa'altahu a azaka, idan ka tambaye shi zai baka. Wa in sakata anhu ibtada'aka, idan kai shiru ko baka tambaya ba sai yayi tambaya. Akwai wani lokaci da ake wa su sai tambaya irin masu yan kamar izgili izgili ne masu cewa a ina su sai suke samo kuɗi, inda sai da ke su Ba wata ƙasa da take turo musu kuɗi, ba sa karɓar kuɗi daga waje, su a jikinsu suke ci. Ma suke cewa to yanzu yawan kuɗaɗen da ake samu ana abubuwa mai ake da shi. Ce to kun dai ce muna da jama'a, ce to in da gaske ka mallaki mutum kayansa ba, in dai da gaske mutum ya yarda naka ne shi kayansa ba, yawwa. To shine irin abin da Imam Hassan yake nasiha cewa sai in mutumin da ya zama in dai da gaske naka ne, wanda kuma duk yana mutanen da suke tare da shi kaga ai su duk ba haka ake ba a lokacin. To shi ma yake wannan bawan Allah nasiha cewa in ka tambaya zai baka, in an ce a kawo haƙƙin shahada za a kawo, a kawo infaki za a taimaki addinin Allah za a kawo. Wa in sakata anu ibta da aka, in kai shiru ma baka yi magana ba, ya san aikin da ya hau kansa zai ba sai ka ce yayi ba. To wannan shi an na tare shine kuma abokin tafiya. Wa in nazalta wa in nazalat ihdal mulimmati bihi, ya ce sa'aka, wanda idan ɗaya daga cikin ayyukan da ba daidai ba ya bayyana a gare shi zai a muna nama. Har wala yau ku ji fa jama'a, a fuskanci magana ta Imam Hassan. Wa in nazalat ihdal mulimmati bihi sa'aka, idan ɗaya daga cikin abin zargi ya bayyana a gare shi, abin zai ba za ka ji baka ji daɗi ba. In aka ce kaman wane ya yi kaza, ce kai wanan kuwa kaman wane, abu ɗaya ba wanda ɗaya in ka ji ɗan tasgaɗo ɗaya tare da shi za ka ji baka ji daɗi ba, abin zai munana ma, za ka daɗe kana tunani. To ba wanda idan aka ce wane ya yi an yi kaza waye a ce wane ne, ce a wannan ai ba matsala zai iya. To idan ya zama irin wannan ne, in ya aikata banza, daman ka san mutumin banza ne, to ba abokin tafiya ba ne shi ma. An lura? To shine sai ke cewa kuma har wala yau malla ta'atika minhul bawa'iq, wanda wasu miyagun abubuwa ba su zuwa daga gare ka, ma'ana bai wa 'yan waje aiki a kanka. Kamar Imam Hassan kaga shi mabiyan nasa ai dai haka suka zama, an hatta kwamandan wa'inda suke sojoji na ƙarƙashinsa yana tare da shi sarkin Sham a wannan lokaci. Wala yakhtalif alayka minhu tara'i, sannan kuma har wala yau ba zai san canja hanya da kai ba, ba zai canza maka hadafi ba, yadda kake haka yi. Wala yakhdhuluka inda alhaqa'iq, kuma ba zai taɓaɓar da kai ba lokacin haƙa'iƙi. Me an haƙa'iƙi? Haƙa'iƙi kamar lokacin da sosai in suna jawabai kafin waƙiya sukan cewa wanda bai shirin mutuwa ba ya tafi, duk wanda bai shirya mutuwa ba to ya tafi, za a yi kisa. Azalimai za su yi hauka, sai da ce kafa ku ce ina ba ku tsoro ne, a'a za su yi hauka. To da haukan nan ya zo shi a haƙa'iƙi, to ka tafi ka yi tafiya da wanda idan haƙa'iƙi ta bayyana ba zai baka kunya ba. Kuma alhamdulillah almajiran malam Zakzaki ba su ba shi kunya ba duk duniya. In ma wani yare na to shi da ya fito ya faɗa ya ce yan uwa sun yi ƙoƙari. Tun ma ziyara da aka yi mana suke cewa ba mu san yan uwa sun kai haka ba. Kuma na san har wani malami ya yi bayani ya ce duk Najeriya ba mai mabiya na gaske irin malam Zakzaki, domin shi da an ka zo kan mai ba a cin mai ba sai da aka yi dalar gawawwaki. Ya ce shi kuwa walla ya tabbata in an kawo mai hari sai dai a yi dalar silifar ko ya ce sai dai a yi dalar takalma. To kaga alhamdulillah dan Imamu Hassan ya sami mabiya irin wanda Imam Hassan yake faɗa, kuma Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa mu, ya ƙara gaskata mu alfarma annabi da iyalan gidansa. Ya ce wa in tanaza'ata wa in tanaza'tuma mun qasaman atharaka, idan kuka yi munaza'a, munaza'a shine ka ce ayi kaza ko kuma ka nemi shawari ya kamata ayi kaza ayi kaza, duk kowa ya kawo nasa, sai ya zama wannan da ka nema su kawo abin nan wa shawarar fil amr ɗin nan duk ba ita ce mafita ba. To idan ka kawo mafita akan nasa, magana ka ta yi daban da tasa, zai fifita taka akan tasa. To wannan shine mabi. An lura ka wannan duk darasi ne Imam Hassan yake ga wannan bawan nan. Kala summan qata'a nafsuhu wasfarra launuhu, ya ce to lokacin da Imam Hassan Ya yi mana wannan jawabi, take nan sai ya zamo wasfarra launuhu, jikinsa ya canza. Ka san yanayin jikin farin mutum idan ya zamo yanayin guban da ta ratsa shi, sai jikinsa ya fatsi-fatsi haka, farin alamun ba jini a jikinsa. Hatta khashitu alai, ya ce har sai da na yi tunanin to ko tafiyar ta zo. Wa da kalar Husaini alaihi salam, sai Imam Husaini ya shigo, wal Aswad bin Abi Aswad, da Aswad bin Abi Aswad, fankabba alaihi qabla ra'sihi. Imam Hussein sai kiffa a kan Imam Hassan wajen kansa, wa baina ainihi, gabanin idanunsa, sun ma ka'ada, sai ya tsugunna indahu a wajensa, fatasara jami'an, sai suka yi sirri tsakaninsu. Da ya duka, fatasara jami'an, sai suka yi sirri, maganar sirri tsakanin daga shi sai shi, ba da ya ji abin da yake faɗa masa, shi kaɗai yake jin abin da yake faɗa. Warwa Shaykhul Mufid bi asnadihi al-Mughira qala arsala Muawiya ila Ju'da. To yanzu Shaykhul Mufid ya kawo shi ma da nasa sanadi daga Mughira, yake cewa Muawiya ya aika wa Ju'da bintul Ash'as bin Qaisi, yace inni muzawwijuki ibni Yazid, ni zan aura miki ɗana Yazidu, ala an tusammi al-Husayn, ala an tusammi al-Hasana, kisa wa Hasan guba. Wa ba'atha ilaiha 100,000 dirham, ya aika mata dirhami 100,000. Fa fa'alat, sai ta aikata. Wa sammat al-Hasan, ta sawa Imam Hasan alaihi salam guba. Fasawwaghaha alman, sai Muawiya ya bata dukiya, wa lam yuzawwijha ba min Yazid, amma bai aura mata Yazid ba, dai bata 100,000, ya ce mata in ta yi yadda ya gaya babanta, ya ce in dai har ya je Hassan ya mutu to zai cika mata dirhami 100,000 har wala akan wannan ya zama dirhami 200,000. To shikenan, ya ce ya zama bai aura mata Yazid ba. Wasu sun kawo hatta wannan ma ya cewa kowane namiji ya gude ta, sai wani ne ya aure ta daga cikin min ali Talha, ta haifa masa ‘ya'ya. Wa kana idza waqa bainahum wa baina butuni Quraish, ya zama idan wani abu ya faru tsakanin su da gidaddajin Qurayshawa, ya ce kalamun na wani abun magana, ayyaruhum wa qalu, suna masa aibata su ce musu ya bani musammatul adwat, ya ƴaƴan mai kashe mazanta. Haka a wani ƙaunin, wani ƙaunin kuma an ce Imam Hassan da ta yi masa haka ya ce mata to Allah ta'ala ya haramta ki ga mazaje. An ce Allah maɗaukin sarki sai ya saka mata warin gaba, Allah ya sa mata warin gaba, ɗoyi yana ruwa, ba wani namiji da ya ƙara aurenta. Ta gani ko? To wannan shi ma ya faru da ita wannan Ju'uda. To Ibn Kathir shi ma kaga malamin sunna ne, ce ka anna Muawiya qad talattafa li ba'd al khidma. Wasu suna cewa Muawiya kaman ya rabe ne da wasu na hadimansa isa suka yi wannan, amma wannan masu son su bashi ko kuma su bai ita Ju'uda uzuri ne an lura. To ni ban ga dalilin da mutum zai rinka shiga wannan rigima ba, ai ta fi karfinsa. Rigiman wadda ta kashe ɗan annaba kashe za ka yi mata wani kuskurima, ka gani, balanta dai shi kansa sarkin Sham ɗin. To shikenan, bari mu wuce gaba. Warawa Shahar Ashu, Shahar Ashu shi ma ya rawaito, yace bazala Muawiya li Ju'uda bint al-Ash'as al-Kindi, wa hiya ibnatu Umm Farwa ukhtu Abi Bakr bin Abi Quhafa. Kaji kaga da kaga da inda ta fito ita wannan Ju'uda ɗin binta Ash'as al-Kindi, ita ya ce a wajen Ummu Farwa ukhtu Abi Bakrin bin Abi Quhafa. Ka gani ko? Asharta ala bi dinari, ya mata dinari 10,000 wa ashara biya da kuma gutsatsarin ashara na biya, wani kayan kwalliya ne kan ta shayar da Imamu Hassan goba. Ibn Asakir bi isnadi ya ƙara rawaitowa daga Muhammad bin Salamul Jamhi kala yace kanat Ju'uda bintul Ash'as bin Qaisin tatal Hasan. Ju'uda wannan yar Ash'as dan Qais ɗin nan ta kasance mata ce a wajen Imam Hassan.
Fadassa ilaiha Yazidu, kuma Yazidi ne ya kabata, ta ce tana son sa ta aure shi tun auren daman da shi ne. An lura an san ma Hasanan akan kawai dan tabawa Imamu Hassan guba, ya ce inni muzawwijiki, zan aure ki. Fa fa'alat, sai ta aikata. Falan ma matal Hasan, da Imam Hassan ya rasu, ba'athat ilaihi Juda, sai Juda ta aika tas'al Yazidul wafa, ta ce to sai alƙawari na kashe shi, sai alƙawari mi aure bima wa'ada. Faqala inna wallahi lam narriki lil Hasan, mu ba mu aminta da ke akan Hasan ba, fa nardaki li anfusina, mu aminta da ke akan mu, ai ba zai yiwu ba, kin kashe dan annabi balle mu. Ka ji ba, ka ji ba, haka ne ko? To warawa bi isnadihi ar Ruqba bin Musqala qala, ya ce lamma hadara al-Hasan bin Ali alayhi salam qala akhraju farashi ila sun. Lokacin da Imam Hassan ya kai gargara zai shahada, ransa zai fita, ya ce ku fitar da ni tsakar gida, hatta anzuru fi malakuti samawati, in kalli mamalaka ta sama, malakuti samawati, in kalli malakutiya ta sama. Fa akhraju farashahu, aka fito da shimfidarsa. Farafa ra'sahu fa nazara fa qala, sai dai kansa sama ya kalli sama, sai ce Allahumma inni ahtasibu nafsi indaka fa innaha a'azzul anfus alayya. Ya Allah, na sadaukar da raina a wajenka, kuma ka san ita ce mafificiyar rai a wajena. Qala, ya ce fa kana mimma sana Allahu lahu an ihtasaba nafsahu indahu. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya aikata da shi ne yayi ya sadaukar da kansa din zuwa ga Allah. Sheikh Al-Mufid ya rawaito an Ziyadi Al-Makhari'i qala lamma hadara Al-Hasan alaihi salam al-wafata istada Al-Husayn. Lokacin da Imam Hassan ya zo gab da cikawa, ya kira Imam Hussein wa qala, ya ce ya aki, ya dan uwana, inni mufariquka wala haqqu, ya ce inni mufariquka wala hiqum bi rabbi, yau za mu rabu da kai, zan koma wajen Ubangiji na, wa qad suqitu summa, dan an shayar da ni guba, wa rumitu bi kabadi, din kayan ciki na na zubar da su, fi dasti, a cikin tasa, wa inni la'arifun biman saqani sam, kuma wallahi na san wanda ya bani wannan gubar, wa min aina, kuma na san daga ina aka kawo ta, ka gani ko? Wa ana ukhasimuhu ila Allah, amma na kai kararsa wajen Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, ka gani ko? Fa bi haqqi alayka, dan girma na a wajenka, la ilaha illallah. Yace da Imam Hassan, fa bi haqqi alayka an takallamta fi dhalika bi shay'in, ina haɗa ka da daraja na waje na, kakkai ce komai akan wannan. Wanta ma ya hadisa Allah azza wa jalla fiya, kawai ka jira ka ga me Allah zai yi akan al'amarin wannan zaluncin da aka yi min. Kar ka ce komai akai, ka jira ka ga me Allah zai yi da wanda ta yi da wanda suka sa su ta yi. Fa idza qudiyatu, ya ce idan na cika, ya ce fagan madani, ka rufe mini. Ta gamiri shine a rufe ido da baki da sauransu ɗin nan. Kuma waga salani, ka wanke ni, wa kafani ni, ka samun likafani, wa hamalani, a ɗauke ni, ala sariri, akan annash. Sariri shine makarata, a ɗora ni akan makarata, ila kabar jaddi, zuwa kabarin kakana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, li ujaddida bihi ahdan, zan maimaita masa alƙawari. Sun maraddani ila kabar jaddati Fatima binta Asad. Sannan in kun kai ni kabarin kakana na yi sallama da shi, sai ku ɗauke ni daga nan kuma ku kai ni kabarin kakata Fatima bintu Asad, mahaifiyar Imam Ali alayhi salam. Wannan wasiya ce ta Imam Hassan radiyallahu anha. Kaji da yake na ce muku duk masu abin gannan din abin gannan ne ko? Yace radiyallahu anha, Allah ya dada ita, amin. Ya ce fa udfanu hunaka, abin ne na a can. Sai ya ce wasa ta'lamu ya bin ummi, ya ce ya dan wana, a wajen kai ni kabarin kakana ɗin nan, wallahi za ka ga wani abu, za ka san annal qauma yadhunnuna annakum turiduna dafni inda rasulillah.
Al'ummar nan za ta ɗauka in kun kai ni binne ne za ku yi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za ku ga abin da za su ka gani ko. Fa yajlabuna fi zalika, wallahi za su yi muku kuwa, za su yi muku gayya, za su yi muku taron dangi. Kuma hakan kuwa aka yi, domin zuwan su wajen ma an ce irin kamar yanzu a zo a ce faya, yan kibau ne suka zo kawai suka buɗe wuta a kansu. An ce hatta jikin makarar Imam Hassan sai da ta zamo kamar bayan abin da ya shafi a busha, duk kibiyoyi ne a jiki, harbi ta ko ta ina. Akwai wani mai kawo tarihin Imam Hussein yake cewa inda ba dan shahada yin Allah ba ce, da nan tun nan Imam Hassan ya kamata a ce ya yi shahada da ahlul baitin gidan manzon Allah gaba ɗaya, domin ko ba wanda ba harba da kibiya a jikinsa ba, kuma ta wuce guda ɗaya. Jikin makara sai da suka sauke suka ciccire mata. Amma a daidai wannan lokacin kamun kabarin manzon Allah zuwa Baqi'a kaca kaca aka yi musu. To amma da yake ayan gidan manzon Allah ne, inda wasu ne jefar da gawar za su, amma hakan suna tafiya ana harbin su da kibiya, ana harbin gawar, ita gawar ma aka fi harbi, inda aka yi mata caba caba da kibiyoyi. Sannan aka raba shi da a masallacin manzon Allah zuwa Baki a wajen Sayyida Fatima binti Asad alaihi salam, mahaifiyar Imam Ali. To shi ke.